الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yabo da jinjina da kirari da godiya mara farko da ƙarshe da iyaka sun tabbata sa Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin halittu, makagin halittu, mamallakin halittu, ko mai gudanar da halittu, wanda ya cancanci abota masa shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da abokin tarayya ba, wanda ya kaɗaita a cikin sunayensa da sifofinsa da ayyukansa. Muna gode wa Allah, muna jinjina gare shi, muna miƙa salati da ɗaukaka da daraja bisa shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai. Allah ta'ala ya kaddara mun shigo wannan ƙasa ta Belgium, a wannan babban birni na Brussels, a kuma wannan rana ta Litinin, wanda ya zo 21 ga watan 4, 2025, kuma ya zo 18 ko 19 ne, 18 ga watan Shawwal, hijira 1446.
Da Allah, akwai wanda ya garé gaban wani garage Rue de Liverpool. Bayan yawa ya kokarta da Allah ya je Nissan ja ne, Nissan rouge, ya yi ƙoƙari insha Allah ya je ɗauki mota ba mai garage a filinsa insha Allah. Barakallahu fikum.
To alhamdulillah, da yadda na ga an ɗauko abin nima haka na so na yi. Da na ga ana takaitawa, nima sai na takaita. Da kawai zan yi magana ne akan asabar wa shukur.
Muna so a kan.
Asabar wa shukur. In kuma za a yi mai ɗan tsawo, sai in ɗauki man yuhibbuhumullah wa man yubghiduhumullah wal asbab min alquran was sunnah. Waɗanda Allah yake so da waɗanda Allah baya son su, da dalilin haka daga cikin Alƙur'ani mai girma. Akwai abin da za ka yi sai Allah ya ɗauke ka daga cikin wanda yake so ya wurgar da kai. Akwai abin da za ka yi kana nesa sai Allah ya jawo ka kusa ka zama cikin waɗanda yake so. Waɗannan abubuwan da su na so mu kalla, da na ga shehu na ya takaita, wannan kakan namu, kuma wancan ɗan namu shi ma na ga ya takaita, kakanmu ya takaita. To sai na ce to ni na zo tsakiya sai in ɗauki wannan hadisi na Annabi alaihi salatu wassalam, ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min, in asabahu sarra'u shakar fa kana khairan lah, wa in asabahu darra'u sabar fa kana khairan lah. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mamaki ya tabbata ga al'amarin mumini. Tunda malam ya yi magana kan imani, to ya za a tsara wannan imanin? Sai Annabi ya ce ajaban, ai ajibtu ajaban, na yi mamaki, ina mamaki ga al'amarin mumini. Saboda shi mumini samu da rashi ba sa canza shi. Kuma dama abu mai saurin ruɗa mutum shine samu, abu mai saurin rikita mutum shine rashi. Wani ba kuɗi ba ba sallah. Ya muku gaskiya.
La sai ya samu sannan zai ba Allah. Wani kuma ya samu ya ba Allah, da ya rasa sai gan shi a son gaba yana Allah. Sami Allahu liman hamida. To babu ne. Ba abin da ke koro shi ga Allah sai talauci. Da haka wannan sai mu roƙi Allah ya yi mai.
Ya salam.
Akwai kuma ba abin da zai koro shi zuwa ga Allah sai arziki. Da ya talauce sai ce, to ni amfani sallar ma to. To da ka sai Annabi alaihi salatu wassalam ya haɗa biyun cewa mumini ya iya sarrafa kansa a lokacin da akwai. Akwai yadda zai Allah ya so shi in yana da shi, akwai kuma abin da zai Allah ya so shi in ba shi da shi. Haka akwai bautar samu, akwai bautar rashi. To ya za ka bauta wa Allah kana da shi, kuma ya za ka bauta wa Allah ba ka da shi? Bautar samu ita ce godiya, bautar rashi ita ce haƙuri. To ko ba yadda za a yi mutum ya samu soyayya Allah ba tare da yana da haƙuri ba, ba tare da yana godiya ba. Shi yasa shedan da ya assasa ƙiyayya tsakaninmu da gaba da ƙiyayya, ai alƙawarin da ya ɗauko shi ne sai ya halaka mu. La'ahtanikanna zurriyatahu illa qalila. Duk sai na halaka ku sai yan kaɗan. Wala udillannahu. Sai ya batar da mu. Wani ya ce wala uzayyinanna lahum fil ard wala ughwiyannahum ajma'in. Sai na ƙawata musu duniya ta ɗauke musu hankali, kuma sai na halaka su baki ɗaya. Illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Sai bayinka al-mukhlasina min akhlasa yukhlisu ikhlas. Mukhlis ismu fa'il, mukhlas ismu maf'ul. Ba mukhli, mukhla. Lamun din ai mata fata, mukhlasi, sai wanda ka kare su da kariyarka. Dan ya ce sai halaka mu baki ɗaya. Me ya jawo wa shedan ya kauce ma umarnin Allah? Abu ɗaya Allah ya sa shi yayi, shine yi sujjada ga Adam. Sujjada ga Adam ba sujjada ba ne ga Adam a matsayin bauta, sujjada ne ga Allah a matsayin bauta. Shi Adam alƙibla ne na yin sujjadar, domin ana kallon wanda ya sa ka abu ba inda kake kallo. Yanzu da muke zagaye Ka'aba, bauta mata muke yi? Muna zagaye Ka'aba da me? Da umarnin Allah. Da muka sujjada muka kalli gabas, bauta gabas muke? Mun yi sujjada ne muka kalli gabas da umarnin Allah. Da haka wanda ya kalli gabas yana sallah ya bauta wa Allah, wanda ya zagaye Ka'aba ya bauta wa Allah saboda umarnin Allah ya bi. To su mala'iku sun fahimci umarnin wanda aka ce awa, ba wanda ya ce a yi ba. Sakamakon wannan sai Allah ya tsine masa albarka. Wannan tsinuwa ce ta bi shi, shi kuma ya alkawari sai ya halaka mu baki ɗaya. Shi yasa ba abin da zai kare ka daga barin faɗawar halakar shaiɗan sai da haƙuri, sai da godiya. Yana halaka marasa shi da rashin haƙuri, yana halaka masu shi da rashin godiya. Yanzu duk abin da Allah ya bashi sai ya kalli na sama da shi. Shawa, to nawa na samu? Aka haɗa ni da wani. Shi kwata-kwata baya kallon na ƙasa da shi. Da haka ba zai gode ba. To tun da kana kallon na sama da kai har abada ba za ka gode ba, domin na sama da kai ba zai kare ba. Amma ka kalli na ƙasa da kai a harkar duniya, to sai ka gode wa Allah da ya baka abin da ya ba ka fiye da wasu. A harkar addini kuma sai ka kalli na sama da kai. Shi kuma baka kallon na sama da kai a harkar addini sai ka ba Allah mutunci. Sai ka ce to ƙara mu ma muna sallah. Wani sallar ma ba yi ba yake ba. Ƙara ni ina ma ramawa, sai ka koma ramawa. Ƙara ni ina wani ma baya ramawa. Sai ka da kana to ƙara ni ina amsa sunan musulunci, wani ma baya. Kaga fita kake yi waje waje kake ta tafiya. Saboda kana kallon na ƙasa da kai lalatacce kake koyi da shi, to kullun ƙara lalacewa za ka yi. Amma kana kallon wanda ya ɗan fi ka sama ka ce ai wane yana zuwa masallaci, bari in koyi da shi, wane yana kaza, bari in koyi da shi, sai ka kana yin gaba, kana yin gaba. Haka shi kuma a harkar duniya, in kana kallon aini ina da euro 10,000, Wani yana da miliyan 1, ai ban kamo shi ba zan gode ba. Kana kaiwa miliyan 1 sai ka hango mai miliyan 2, kana kaiwa miliyan 2 sai ka hango mai miliyan 3. To haka mutu ba za ka ce wa Allah ka gode ba, don ba za ka zama kafin kowa kuɗi ba. Shi kuma sai ka dinga yin kallon na sama da kai kana lalacewa, can kuma kana kallon na ƙasa da kai kana lalacewa. Da kuma dama abin da ɗan adam yake samu ai ko duniya ne ko lahira. Sai Annabi alaihi salatu wassalam, hikimar da Allah ya bashi da basira da ilimi da iya magana da Allah ya bashi da tsara abubuwan da zai warware matsalar al'umma, sai ya ce ajaban li amril mu'min. Al'amari ya tabbata da mamaki ga mai imani. In asabaru sarra'u shakar. In abin alheri ya same shi sai cewa Allah na gode. Fakana khairan lahu. Wa in asabaru darra sabar fakana khairan lahu. Wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Ba wanda yake cin jarabawa samu da rashi sai mai imani. Da muka kalli waɗannan abin guda biyu, mu ɗabbaka su akan rayuwar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Duk wata jarabawa da za ta same ka, to Allah ya gwada mana ita a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan haƙuri da manzon Allah ya yi alaihi salatu wassalam sai kai shi ga nasara. Da haka malamai suka ce ba za a baka tambari na mai haƙuri ba sai ka kasa haƙurin kashi uku. Akwai asabaru alal ma'mur, akwai asabaru alal maqdur, alal mahdur, akwai Asabar alal muqaddar aw alal maqdur al mu'lima ko al aqdar al mu'lima, asabaru alal aqdar al mu'lima. Akwai haƙuri wajen bin Allah. Duk dokokin da Allah ya saukar ba za su ɗabbaku ba sai da haƙuri. Ko ba yawa gare su ba, amma jarabawa ce. In kuka kalli yadda muke ibada, kawai jarabawa ce. Ba don a wahalar da mu ba ne, ba don a takura mana ba ne, ba don a sa mana tsanani ba ne. Yanzu ka kalli rukunan musulunci guda biyar. Me na farko?
Imani.
Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Shin imani yana maka nauyin da ba za ka iya tafiya ba, ko ka kasa tashi, ko kai ta gumi? Dan ka yi imani da Allah a zuciyarka kana jin nauyi? Dan ka yi imani da manzon Allah kana jin nauyi? Yana takura ma, kana jin kamar kai maza ka cire, ko kai maza ka sauke, ko maza ka ajiye. To ibada ce da ba ta da guri, ba ta da zamani, ba ta da lokaci. An tayinta kenan har tun daga farkon ka har ka mutu, har ka shiga aljanna imanin ka yana nan. Saboda bai da nauyi, yasa ba a sa masa lokaci ba. Kun ga ibadar imani ai ba ta da lokaci. Ba za ka ce jama'a lokacin imani yayi kowa ya imani. A ce to yanzu mun gama imani ko mu ci gaba da harkokinmu.
Allah ya ba da lada.
Ibada ce da ba ta da lokaci, ba ta da guri, ba ta da zamani, an ta yin ta kenan saboda ba ta da nauyin da za a ce an ɗauke maka ita zuwa wani lokaci. Me mai binta?
Sallah.
Sallah. Lissafin da muka yi akwai awa 24 kullum. Awa 24 shine minti 1440. In kana kallon agogonka ba za ka yi kwana ɗaya ba sai ya zagaya minti 1440 sannan kai kwana ɗaya. Sallolin nan guda biyar, a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba, raka'a 17 ne. A zahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu. In kana tafiya an maka discount na 50% a azahar da la'asar da isha. Sannan an haɗa maka su a guri guda, jam'u taqdim, jam'u ta'khir. An yi discount ko? Saboda me? To sallan nan za mu yi ittifaki da ku a awa 24 salloli biyar suna ɗaukan awa nawa? Na? Awa ɗaya? Anya suna kaiwa awa ɗaya?
25.
Ku bashi a awa ɗaya.
Awa ɗaya.
Ku bashi a awa ɗaya. In mun samu limamin da zai mana azahar minti 15, la'asar minti 15, isha magariba minti 7, isha minti 15, sannan kuma ya mana asuba minti 10. An samu awa ɗaya.
Awa ɗaya.
Amma na san ba a minti 15 a masallaci ba. A masallaci wani ba zai dawo ba. To ba ma za ka dawo ba, Annabi alaihi salatu wasallam ya hana ma a tsawaita maka din. Yace ayyuhan nas, man salla bin nas falyukhaffif fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wa zal haja wa man salla li nafsihi Falyutawwil ma sha. An kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarar wani liman. Yana tsawaita sallah malam, sai ya ja Bakara sai ya kai wansurna alal qawmil kafirin. Shi aka kawo ƙararsa wajen Annabi alaihi salatu wasalam. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, "Afattanun anta, za ka fitini mutane?" Aka ga yayi fushi. Ya ce duk wanda zai wa mutane sallah, ayyuhan nas innakum munaffirun. Sai ku ce ku kori mutane daga addini su daina zuwa masallaci. Fa inna fihim da'ifa, akwai mai rauni, ko raunin jiki ko raunin addini. Wasaqima, akwai mara lafiya dan an daɗe a tsaye sai ya ji ciwo. Wazal haja, akwai wanda sauri yake yana da buƙata ko a matsayi yake. Fa in salla li nafsihi, kai kadai zaka yi sallah, fa ɗauri ma sha, ka fara daga minal jannati wa ka fara daga alhamdulillah in ka kai minal jannati wan nas, ba mai ce maka tsaya. Daga alhamdulillah rabbil alamin minal jannati wan nas ka kai nan. Don akwai sahabin da aka ce yana sallah da raka'a ɗaya, yana raka'a ɗaya ya tsaya sai ya karance Qur'ani baki ɗaya. Kenan da aka sallah da take faruwa kullum kullum ba ta cin awa 1 a cikin awa 24. Don za mu gina shi on percentage kenan, ta ɗauka mana percentage na wuni a ra'ayi zai kai nawa kenan? Zai kai 5 bisa ɗari? To mu bar shi ma a haka, ko 10% ma. Kenan duk lokacin na neman kuɗi ne, na bacci ne, na hira ne, na zuwa kasuwa ne, na mu'amala ne, na buɗe kanti ne, na shago ne, na zuwa aji ne, na iyali ne, na shiga banɗaki ne, duka awannin. To fa sallan nan bayan tauhidi ba wanda ya kai ta, amma ji bata cinye mana lokaci. Daga nan babu wani abu ko mai maituwa kullum kullum. Sai ka tafi na uku. Wanne ne na uku?
Azumi.
Azumi. Azumi wata ɗaya tak Allah ya ce awa azumi. Wata 11 kuma a ji a huta. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر Falyasumhu.
فليصم.
Iya watan Allah ya ce ai. To yanzu in muka ɗauki shi bai watanni, wata 11 na hutu ne. In muka ɗauke shi bai kwanaki, kwana 365, ka yi kwana 30, saura kwana 200, 335. Kwana 335 ba wanda ya wajabta maka azumi a cikinsu. Kun ga bai kai 10% ba. To sai aka yi maka dabara aka ce to yi azumin guda shida a Shawwal. In kai azumi shida a Shawwal, ka ɗora shi akan 30, ya zama 36. 36 sau 10, shi zai baka ne 360. To sai aka ce in kai kuma sannan man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. To sai zama in kai Ramadana ka samu kwanaki 360 kana azumi a gurin Allah. Saboda ya ja maka su sun koma ɗaya, ya jawo 10. Me zai ba mu wahala a cikin azumi? Me ke bin wannan?
Zakka.
Zakka. Zakka nawa ake cirewa? Mun lissafa abubuwan da ake wa zakka guda 10. Kowanne akwai yadda ake yin ta. Zakka kuɗi in ya kai nisabi, 1 bisa 40. 5% kenan ko? 5 bisa ɗari. 2.5% ma, 2.5% shi ne zakka. 1 bisa 40, 1 over 40. Shi za ka cire. Wato in miliyan 40 ce, miliyan 1 za ka ɗauka ka ba talaka, miliyan 35 ka tafi da gida ka sa a ciwo. Ba wanda zai 39 kai, afuwan.
39.
39 za ka sa a jihunka ka ba da ɗaya. Wannan ɗayan da za ka bayar za ta cuce ka? Sannan wanda za ka ba, ba za su kalli 39 ba. Wace zai Allah ya tare 39. In asara sai ce Allah sarki, wanda ya ba mu zakkan nan ne, Allah sarki, Allah ya mayar ma, kaji ko sannu kaji to Allah ya ƙaro arziki saboda sun ci ɗayan. Amma ka cinye abinka aka ce ai wata ce, Allah ya ƙara. Kaga ashe kashe maka rigima akai da mutane, aka zaunar da kai lafiya da jama'a, kuma da an ji barayi a gidanka mai ba da zakka ne, kowa zai tafi gida. Ce a je a taimaka masa yana ba da zakka. Amma wani shi kana ihu ana jibgar ka sai ce dama mugu ne ƙara. Kun ga ashe a zakka babu me in awaki ne in sun kai 40 a ba da ɗaya, tumaki 40 kai ɗaya, shanu 30 a ba da ɗaya, raƙuma biyar a ba da rago, biyar a ƙara rago, biyar a ƙara rago, biyar a ƙara, in sun kai 25 sai a fara fidda ɗaya. Kana da su a Nijar, maza ka je ka fita.
Kada ka tara raƙuma a can, kana nan Belgium, raƙuman ka suna ta ana maka kiwo. Maza kai waya yanzu ka ce mala ya ce a fidda ɗaya. Me wahala a nan? Babu. Sai me? Sai haji. Haji bayan Allah ya ce man istata'a ilaihi sabila, sai ka samu iko kuma sau ɗaya tak a rayuwarka. In kai sau ɗaya, sai in ka ga dama ka koma don kawai ka sake ganin Makka ka kuma yi ibada, amma ba wajabci a kanka in kai sau ɗaya. Me na takura a nan? Akwai takura a cikin aikin haji? Sannan a sau ɗaya a shekarar nan ba duk kwanakin shekarar ba ne, ba kuma duk watan ba ne, ba kuma kwana, a'a, duka duka haji kwana 6 ne. Kwana 6 tak a cikin kwana 360 kuma a rayuwarka kaf. 8 ga wata yawmut tarwiya, 9 ga wata yawmu Arafa, 10 ga wata yawmul hajjil akbar, 11, 12, 13 ayyamun tashrik. Kenan da farillar da nafilar duka haɗa ka gama. In ma ka takure su ma sai ka gama kwana nawa ne? Yau ranar 9 ne da ranar 10. In ka matse su sai ka gama su a nan ka dawo ka. Kaga ashe babu me, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Babu kunci a musulunci. To fa waɗannan rukunan ne fa, ina ga abin da ba rukuni ba. Za ga wata ibada kalbiya ce, ibadatun ce kalbiya, wata ibadan ce badaniya, wata ibada ce fi'iliya, wata ibada ce maliya, wata badaniya, wata ƙauliya, wata maliya, wata murakkaba min al-mali wal badani. Wata ibadar da kuɗi ake yin ta, kamar wacce? Ibadar da kuɗi ake yin ta kawai.
Zakka.
In ba ka da kuɗi shikenan. Zakka, Sadaka, haji, wasiya, kyauta, waƙafi.
Zakka, haji.
Duk ibada ce amma sai da kuɗi. Akwai ibada kuma badaniya ce da gangan jiki ake yin ta, kamar wacce?
Sallah.
Kamar sallah, Kamar azumi.
Azumi.
Ita sallah yi ne, shi kuma azumi bari ne. Yadda za ka gane jaraba Allah, can sai aka ce kakka ci, kakka sha, kakka yi jima'i. Abinda kake so sai aka ce ka bar shi dan ka ga girman ka. Kana ganin girman Allah. Mutum zai iya shiga ɗaki a kawo masa abinci ya ce sha, ya goge bakin sa ya fito ya ce wash, anya yau za mu iya kai azumi. Ba wanda isa duniya ya ce kana azumi ba Allah. Yasa ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Kun ga ashe babu me, babu takura a cikin hukunce-hukuncen musulunci. Ragowar mu'amala ce, aure, kasuwanci. Da abin da za ka yi a kasuwanci, ka bincika halaccinsa. Abin da za ka yi a aure, ka zaɓi mata ta gari, ka zaɓi mai addini, ka zaɓi mai tarbiyya, ka zaɓi kyakkyawa.
Allah ya ba mu shi.
Eh, Allah ya ba mu. Za ka aure, ka zaɓi kyakkyawa, ka zaɓi mai addini, kuma ka zaɓi mai tarbiyya, mai babban gida. Eh, ka duba addininta, ka duba kyanta, ka duba tarbiyyarta, domin an ce kyau, kyau huɗu ne. Akwai kyan halitta, akwai kyan hali, akwai kyan asali, ko? Akwai kyan mu'amala. Yanzu wata kyakkyawa ce a fuska, amma duk inda ma muku wani baƙin ciki sai ka ce saki uku. Kaga ashe kyan, in ba a haɗa kyan fuska da kyan hali da kyan asali da kyan mu'amala ba, sai a kori mace.
Gaskiya.
Saboda haka wannan shine addinin gaba ɗaya. In ga wannan ba zai yi ba sai da me? Sai da haƙuri.
Naira kuɗi.
Abubuwan da Allah ya ce a bari, duka za a iya barin su, saboda Allah bai taɓa haramta wani abu ba sai ka ga halal ɗinsa miliyoyi.
Allahu akbar.
An ce kar kai zina, to me zai maye gurbin zina?
Aure.
Aure, har ma guda nawa?
Hudu. Hudu.
A kalmar huɗu nan ko ya Allah sarki wala mata ya haƙuri. Kalmar hudun nan gaba ɗaya ke ce. Ba wanda ya manta ce ko ce biyu ko ce ɗaya. Saboda da Allah ya buɗe ma ƙofa, kaka je kai wancan. Da Allah ya ce ka a sha giya, za ka iya gaya mun abin da ya halatta a sha? Adadin yawansu. Yawansu za ka, in ka ɗauko aka baka carbi aka ce riƙe ka ta lissafa abin da Allah ya halatta, sai carbin ya tsinke baka je ƙarshe ba. Amma aka ce faɗi haramun ɗin, sai ka ga kana ma tunanin za su kai biyar mako. Da aka ce ka a ci alade, sai aka ce ne ga rago, ga saniya, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaji nan, ga kaza, ga kaza, kawai a yanka. Duk abin da aka ce ka a yi a musulunci, to.
To zan gaya maka biliyoyin da aka ce a yi kuma sakamakon a bashi. Da haka Allah bai sa mana buƙata lalle a cikin haramun ba. Ba wani abu na haram da zaka ce to ai malam mu yi shi ba. To sai Allah ya ce to in kuma ka takura, ka takura, to wannan haramun din kuma Allah ya buɗe maka ƙofa.
Allahu akbar.
Sai mutum ya zama manutura, ya zo ya shiga wani hali, ba abinci, daga alade sai giya. Allah da ya haramta maka cin alade, ya haramta maka shan giya, sai ka zo ka shiga zaka mutu ko zaka jikita, sai ka ɗan gutsuro, a ɗan zuba maka rabin kofi, ka ci da yawa. Sun ce a daruratu tuqaddar bi qadariha, tuqaddar bi qadariha. In an kaddara maka abu to ka yi shi daidai gwargwado. To kun ga ashe a cikin haramun ba mu da wata buƙata, kuma a cikin halal ba mu da takura. Abinda Allah ya ce mu yi babu damuwa, abinda ya ce mu bari ba dole sai da shi za mu rayu ba. In ku har mun shiga takurar da sai mun aikata wani abu na haram, to Allah ya daga mana kafa kafin mu fita. Shi da ya haramta sai ce to na daga muku kafa kafin mu fita. In za ka yi alwala sai ya zama ba ruwa, ko ana tsananin sanyin da in kai amfani da ruwan sanyi zai sa maka mura, ko kuma zai sa maka mura kana da ita zai ƙara maka ita, ko zai kawo jinkirin warkewarka, za ka ce ka yi taimama. Mene takura a nan? Sallah ka yi ta a tsaye, in ka takura ka yi ne?
Zama.
Ka zauna, in ka takura ka kwanta, ka yi daga kwance. Azumi sai da aka lissafa mutum 12 da su sha azumi. Mace mai ciki da take shan wahalar ciki, mace mai shayarwa da take shan wahala ita ɗanta wajen shayarwa, mace mai jinin al'ada, mai jinin biki, yaro, mahaukaci, tsoho da tsohuwa, mai lalurar rashin lafiyar ci ko rashin lafiyar sha, mahaukaci, na matafi, mara lafiya, duk waɗannan aka sauƙaƙa musu cewa su sha azumi. Wani daga ci aka ce ya rama, wani aka ce ba sai ya rama ba ya ciyar, wani aka ce kai ya ciyar kai ya rama. Saboda ne amma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Zakka ko ka baya ko ka karɓa ba matsala. In kana cikin masu bayawa bayan, in kana cikin masu karɓa karɓi. Yadda aka ce ka baka aka ce a baka, me takura a ciki? Kai maka arzikin da zaka baya maka zama cikin masu karɓa. Wa yake son kullum zama cikin masu karɓa? To me wahala a nan? Kun ga amma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Dan haka ba takura, za mu iya haƙuri mu ci gaba da bauta Allah har ƙarshen rayuwa ba tare da mun takura ba. To haka nan kuma in ka dawo ɓangaren jarabawa ta yau da gobe, kana samu ka dawo ka rasa, ko ka rasa ka dawo ka samu, ko rashin samu, wannan sai ka kalli na ƙasa da kai. Wani malamin mu ya ce mana ba za ka gane Allah ya maka ba sai ka kalli abu takwas. A kai ka asibitin mahaukata, ka je ka tarar da wani an ɗaure shi da sasari ya haukace, ƙwaƙwalwa ce kawai babu komai nasa lafiya, duk ƙato mai ƙarfi, amma kuma in ya kashi ba ɗauke ba sai ya cinye. Wani malami ya ɗauki ɗalibansa ya ce musu ku zo mu je gidan mahaukata in gaya muku darasin amfanin hankali. Da suka je gidan mahaukata sai suka gansu a ɗaɗɗaure, sai ga wani mahaukaci yana dukan ƙirji yana ni annabi ne. Ga wani mahaukaci a gefe yana ƙarya kake, kai ba annabi ba ne. Sai mahaukacin ya ce ni annabi ne. Sai ɗaya mahaukaci ce ƙarya yake, kai ba annabi ba ne. Sai malam ya ce a ai wancan ya warke, wannan ne da ke cewa shi annabi ne lalle yana cikin mahaukata, a ci gaba da ɗaure shi, amma mai cewa ƙarya yake yi ai shi wannan ya warke. Sai masu kula da gidan suka dariya suka ce tambaye shi malam kai. Sai ya ce kai me yasa kace ƙarya yake? Ce saboda ban aiko shi ba. Ashe ga na ɗaurin nan ga na ɗaurin nan. Suna ya ce to mu je kuma asibiti. Malam ka je asibiti zaka tarar da wani ba kafa an yanke su, wani ba hannu an yanke shi, wani spinal cord ɗinsa ta kai haka zai ta kwanciya har ya mutu, wani an yi gobara ya ƙone, wani hannunsa ɗaya ya cire an masa, wani kafarsa. Na muna nan mun shiga iyakar kawai na wani ya cire kafa ya gyara ta ya mayar. Ne haka mu taɓa faru ne. Na ce Allah na gode maka. Ba ruwansa yana harkokinsa, ya ji an masa wata ya makala. In ya zo ya cire ta ya goggoge kafarsa ya mayar. Wannan ni'ima ce lafiyar nan, ba za ka gane ta ba sai ka je asibiti, ba za ka gane hankali sai ka je gidan mahaukata. Malam ka je kurkuku, Wani an yanke masa hukuncin kisa, wani an ɗaure shi shekaru. ‘Yanci, ba za ka gane ‘yanci ba sai ka je kurkuku, ba za ka gane lafiya ba sai ka je asibiti, ba za ka gane hankali ba sai ka je gidan mahaukata, sannan ba za ka gane rai yana da muhimmanci ba sai ka je makabarta. Kaga wani ya shekara 1000 a kwanci, date ɗin za ka dinga dudduba, ya mutu rana kaza, yana nan yana jira a tashe shi ranar kiyama ya masa hisabi. Shi sa wani malami da aka binne gawa sai ya cewa waɗanda suka zo, ya ce in kai aka binne me za ka yi fata? Sai ya ce ka ayi da ni ne aka binne kuma a ce a dada ni duniya, wallahi ibada zan yi. Ce to ka yi yanzu kafin kai ma binne ka, saboda in aka ba damar ta kare ba a ƙara ta. Sannan ka kalle ce ka kalli gurgu mara ƙafa sai ka gane ashe ƙafa ni'ima ce. Ka kalli makaho mara ido za ka gane ashe ido ni'ima ce. Ka kalli kuturu mara yatsu za ka gane ashe yatsu ni'ima ce. Ka kalli bebe mara magana ko kurma mara ji za ka gane ashe ji da magana ni'ima ce. Malam, duk waɗannan ni'imomin wani duk yana da su amma bai cewa Allah ya gode.
Alhamdulillah.
Sau wani bai ɗauka arziki imani arziki kai ɗan adam ne kaɗai zai ƙara kuɗi rayuwarsa kaf, ya ƙara lafiyarsa kaf yana neman kuɗi, kuma ya zo yana ba da kuɗin a bashi lafiya. Ka ƙarar da lafiyarka kana neman kuɗi, kuma ka zo ka ƙarar da kuɗin kana neman lafiya. Saboda haka wannan mutum ya haƙuri da Allah, duk abin da Allah ya kawo ka karɓa. Kada kai fushi da Allah don baka da shi, kada kuma kai watsi da Allah don ka samu. Mafi yawan waɗanda Allah malam ya gaya mana Allah ya halaka su, wani ilimi ne aka bashi ki godiya, wani kuɗi aka bashi kamar ƙaruna ki godiya, wani mulki aka bashi kamar Fir'auna ki godiya. In ki godiya sai Allah shi ko baya son butulci. Wala tajidu aktharahum shakirin wa qalilun min ibadiy shakur walakinna aktharan nas la yashkurun. Ka ce wa Allah na gode da baki, na gode da zuciya, na gode a aikace, sannan ka ɗauki abin ka aiwatar da shi inda Allah yake so. In Allah ya sa ka kai haƙuri ka yi, in Allah ya ce a bari kai haƙuri ka bari. Sannan Allah ya ɗauko wata ƙaddara mai raɗaɗi ya ɗora maka, ka yi haƙuri. An wani malami rasuwa sai muka kai masa ziyara, ya shiga damuwa cikin wannan rasuwa. Ya ce masa, malam, duk rasuwan nan da aka yi maka ɗaya ce daga cikin kashi 10 na irin rasuwar da aka wa Annabi alaihi salatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai ga mahaifinsa ba kafin ya zo duniya, mahaifinsa ya rasu. Bayan an haife shi shekara da shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu. Yana ɗan shekara 8 kakansa ya rasu. Yana ɗan shekara 50 matarsa da ya fi so a duniya ta rasu. ‘Ya'yansa maza guda huɗu duk suka rasu. ‘Ya'yansa mata guda uku duk suka rasu. Abokansa, amminsa a gabansa, Hamza, aka shi amminsa. Abokansa 70 aka yanka su rana guda sun tafi wa'azi. An zo kuma abin nan Ashabul Bi'ir ko? Sannan kuma aka zo Uhud aka yanka wasu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa girgiza ba, ko bai taɓa yin mummunan addu'a ba, ko bai taɓa ɓata rai ba. Duk waɗanda ma suka yi masa abin da ba daidai ba aka ce kai musu mummunan addu'a, ya ce a'a, ina fatan Allah ya fitar cikin zuriyarsu wanda zai bauta Allah. Duk mafi yawan wanda suka yi gaba da annabawa da bai haifi musulmi ba. Asi dan Wa'il mai cewa in ya ci kuɗin ka sai ce mun je lahira a biya ka. Shi ya haifi Amru bin al-As. Abu Jahil wanda ranar da zai mutu ma sai da ya nuna kiyayya ga Annabi. Amma akwai Durra yasa, akwai Ikrimatu bin Abi Jahal ɗansa. Abu Lahab yana da Durra, yana da 'ya'ya uku da suka musulunta. Abu Sufyan, Mu'awiya ya musulunta, shi ma da kansa ya musulunta, matarsa ta musulunta. Wanda ya kashe Hamza ma Wahashi ya zo ya musulunta. Lokaci yayi? Saura minti ɗaya. Okay. To saboda haka mun ga irin yadda musulunci ya zo, duk waɗannan kai hatta munafukan da suka yaƙe shi irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul, yana da ɗa sunan ɗan Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi ma musulmi ne. Abu Amir Ar-Rahib yana cikin wanda suka yaƙi Annabi alaihi salatu wasalam, yana da ɗa sunansa Hanzala Gasilul Mala'ika, ɗansa ne, shi ba kuma musulmi ne na gari. Sai da Allah ya sakawa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk waɗanda suka yi gaba da shi, sai gashi cikin zuriyarsu an samu waɗanda suka taimaka addinin musulunci. Me ya jawo haka? Haƙuri.
Na'am.
Haka ƴan uwa, mu yi haƙuri da iyayenmu da suka haife mu. A cikin babu mu'amala ake jarraba mutum.
Mu'amala nan ko malamai sun ce, kun ga babin ɗin nan guda 10, ka kiyaye shi. Na farko, kai kanka, kar ka kashe kanka, kar ka cuci kanka, kar ka azabtar da kanka, kar ka yunwanta kanka, kar ka zagi kanka, kar ka rena kanka. Ka a yi ka gajere ka ce ina ma dogo ne ni, ka a yi ka dogo ka ce ina ma gajere ni, ko aka mai kiba ka ce ina ma na lalace na zama dan siriri. Malam, tsaya da Allah ya ka, ko ya ka a wata kabila kana a'a tsaya, ko ya ka namiji kana sha'awar mace ko mace a'a tsaya inda Allah ya ka, daga inda kake din haka Allah yake son ka. Ka gode wa Allah, ka kwantar da hankalinka, ka yadda da wannan, kar ka cuci kanka. In ka ji bayan gida ka je ka yi, in ka ji bawali ka je ka yi, in ka ji yunwa ka ci abinci, in ka ji kishirwa ka sha ruwa, in ka gaji ka huta, in ka ji bacci ka kwanta, in ka isa aure ka je ka nemi mata ka.
Allahu akbar.
Sannan iyayenka da suka haife ka, wallahi kai hankali. Ba wata musifa da ta faɗa ɗan adam bayan saɓon Allah irin iyaye. In dai kuna da iyaye a garuruwan ku, dinga aika musu da kuɗi, kuma ku dinga buga musu waya kuna jin halin da suke ciki, ku dinga neman addu'arsu. Wani abin da kaga ya rikice a nan, daga can ya rikice. Wani abin da kaga ya kiwa a nan, daga can ya kiwa. Wani abin da kaga baya tafiya daidai a nan, daga can ne. Buɗe waccan ƙofar, Allah zai kawo maka ci gaba. Kar kai wasa da iyayenka. Ji Malam Abdullahi ya gaya mana, ba kai ka zaɓe su ba, Allah ne ya zaɓo maka su, ya baka su yadda yake so, to ka karɓe su aka kai haƙuri da su.
Insha Allah.
Sannan danginka zumunta, kaka ga kana samu, dinga tura ƴan uwa abin zumunta lokaci bayan lokaci. Zumuntar nan tana da kyau. A dinga zumunta. Ƴaƴanka kaka ba su a banza, matanka kaka ba su a banza, danginka kaka ba su a banza, ƴan uwanka musulmi kaka ba su a banza, kai waɗanda kuke rayuwa a cikinsu ba musulmi ba, ka nuna musu halin musulunci. Ka riƙe amana, ka riƙe alƙawari, kai gaskiya, kai mutunci. Har wani ya dinga sha'awa, wai kai wani addini kake bi ne saboda kirkinka. Ina muku fata na alheri. Minti 5 ɗin da aka baya ci gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa. Shi ya mun baki. Na fara sai ina so in tsaya, sai kuma in ji sai sake aiko min wata takarda. Dama so yake in wuce dan ya tabbatar cewa ni sai Allah ya muku albarka.
Amin.
Duk masu sana'a da masu kasuwanci da masu neman ilimi, da Allah ya ba su bukatu.
Amin.
Wanda suke son su zauna a nan, Allah ya sa zaman su a nan zai musu alheri duniya da lahira.
Amin.
Wanda wata buƙata ta kawo su, in sun yi arziki sun yi kuɗi su koma gida, Allah ya sa su koma cikin nasara.
Amin.
Wasu ba sa cewa amin an ce a koma gida.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت.
Allah ya muku albarka.
Masha Allah, masha Allah. Jazakallahu khairan ya Sheikh. Allah ya saka da alkhairi.